Za ka saya kuma nawa za ka sayar, ko ba haka ba? Kusa dama in za a yi kasuwanci ya kamata ka san jarin, ka san kuma riban. In babu riba ba a jarin, ko? Yawwa. So yanzu idan mun gama za mu kiyasta kuɗin idan za ka yi na kasuwanci. Yawanci idan za a yi na kasuwanci, akalla ya kamata ka yi kamar rabin kwano. Yanzu wannan na ce gwangwani ɗaya kenan, gwangwani huɗu. Kuma rabin kwano ana sai da shi wajen 600 ne yanzu. Rabin ma? Kwanon ne. So rabi 500 zuwa 600 ne. An gane? Sai gwangwanin suga kenan zai zama gwangwanin suga biyu. Kuma ba za ka juya duka gwangwanin suga biyun ba, tun da shi gwangwanin suga yana yin totso ko? So gwangwani ɗaya da rabi haka za ka sa. An gane? To sai madara kuma rabin gwangwani. An fahimta? So yanzu gashi nan mun zuba masaranmu, gashi nan har ya fara fashewa. Saboda tukunyan yana da zafi, man ma yana da zafi. An fahimta? Kun gani? Kun ga ya fara? So yana pop ɗin kenan, yana faffashewa. To yanzu sai a rufe shi. Kenan ko a gida kake yi, in ya fara faffashewa ɗin sai ka kara marfin tukunya sai ka ci gaba da yi. An gane kenan? Ko da ba da wannan tukunyar ba, mutum zai iya yi da tukunyan gida. Kawai abun da yake so shine yana son duka duka gefen shi wuta ya rinka bi. Kenan in a tukunyan gida za ka yi, a yi tukunya, a yi da wannan tukunya mai kafa ukun nan. Kun gane shi? Wannan tukunya ba towa ɗin ba, mai kafa uku. To in ka saka tukunya mai kafa uku ya fi yin kyau akan towa. An gane? A nan ne tunda yana shiga ciki, shi yasa ake amfani da towa. An fahimta? So yanzu za mu ɗan jira shi kafin ya iya. Ka sa suga? Bai faffashe ba? Ɗan ɗaga mu. Ya faffashe fa. Ɗan ƙara minti ɗaya. Kun gani ba? Wutan ya yawa? Har yanzu yana fashewa. Sai an ɗan rufe shi. Kuma can gefen yake zuwa. Kun ga wayancan yake so su taɓa kenan. Yayi? Yayi. So kashe mana sai mu sa. Ka kashe? To kun gani ba? Sai an kashe wutan. So mun kashe wutan tukuna kafin ake sa sugan. Kun gane? Ba zai zaƙi ba, ba suga. Wanda ya faɗo ɗin nan ba zai zaƙi ba, ko? Ko da zaƙi? Ba zaƙi. Eh, don kaɗan ne. Shi yasa na ce yayi kaɗan. Juyo shi kawai kafin mu saka. Ko kuma bari in ɗauko wani. Kun gani? Kun ga ɗan gwangwani ɗaya? Kun ga yawan shi? Kun gane abin da sa na yi gwangwani ɗaya don ku ga yawan gwangwani ɗaya kenan? In gwangwani biyu ne zai cika wannan. Kun gane? Yawwa, taso ka mana packaging. Taso kai. Taso ka tsaya. Yawwa. Ka ga yadda za ka mana? Ka ga haka? Muna so kowa ya samu. Ka ji? So sai ka yi haka. So wani zai taya shi? Mutum ɗaya, mutum ɗaya, mutum ɗaya. Mutum ɗaya yayi. Eh, kada ya cika, kada ya cika. In ba haka ba zai ishe mu ba ko? Kaga yayi yawa. Yawa, to kada ka cika, wannan yayi yawa. Kun gani ba? To yanzu yawa, to ka ga yadda za yi, kaman half. Ka gani? Ya ɗan fi half haka. Shikenan sai ka yi haka. Sai ka cire wannan. Ka ga, tsaya ka gani, tsaya nuna maka. Ka gani haka? Ka ga haka. Ka ga, a sake ka gani haka. Ka gani? Ka gani da ne? To kai ma ka ci gaba. To, kun ga suna mana packaging ko? To kun ga wannan ko?
Shi ne ake sayarwa ko 50-50 haka, 50-50. To yanzu bari in irga muku, bari in gaya muku nawa muka kashe wajen yin gwangwani ɗaya. Kenan idan kamar yadda na ce, in za ka yi gwangwani rabin, nawa ake sai da gwangwani ɗayan suga? 170. To rabin shi fa 80 ko 90 haka ko? To mu ce 80. So yanzu rabin sugan mu na 80, gwangwani ɗaya na ce mudu ɗaya gwangwani takwas ana sai da shi 1,000. Kenan gwangwani ɗaya bai kai 150 ba. An fahimta? Ga can 80 ya zama nawa? 230. Kuna fahimta? 230. Madaran mu fa, madara a ce sachet wannan ko kuma in ku je saya wannan ya fi arha gwangwani ɗin nan. To gwangwani 250, to kwatan shi nawa? 80. Kun gane? Ga ɗari da nawa na ce 30 ko 230, to 310. Sai me ban faɗa ba, sai mai. Mai ɗinmu na ce shi ma ya za mu ƙiyasta shi rabin APC. Kun ga bai kai ma rabin APC ba. ₦50. Nawa kenan? 360 ko? Shine jarin. Sai wannan, sai ledan nan. Akwai ƙananan shi wanda ake na 50-50 da shi. To ƙananan gaba ɗaya guda 100 ɗin 300 ne. Kuma kun ga a gwangwani ɗaya ba za a yi amfani da 100 ba. An gane? Kun ga kenan shi ma bai fi na 100 za a yi amfani da shi ba. So gaba ɗaya jarin mu kenan na yau ɗari nawa? 400, to 500 ko? To yanzu ku gani ɗaya, biyu, uku. Kun ga har mun kusan gama, har mun kusan fidda kuɗin mu ko? Har da kuɗin mota 500 ko 600. Eh, yi mana har da kuɗin mota. Kun san ba ko ina ake samun masarar nan ba, sai an je sabuwar kasuwa. So mu ce duka 600. Kun gane? Har da ɗan gawayi. Ba za su yi gawayi ba? Yawwa, ko na 50 haka. So duka dai mu ce 600 ko? To yanzu za ku gani inda riba ko babu riba.
Malam, yanzu tukunyan gidan ne in mutum ya ta ɗan fara fashewa sai ya rufe ta kenan.
Sai in tukunyan gida kake yin amfani da shi ba, wannan mai kafa ɗin nan. To ba shi ma na da marfi bai, ka ɗauki towel sai ka rufe, kada ka yi amfani da hannu saboda zai zafi. Sai ka rufe da towel, da ya fara faffashewa sai ka ɗago ka buɗe, ka sa muciya ko ludayin miya ya kai ta gauraya kana rufewa. In ba ka kun ga yadda yake zuba. Yawa, so shi abin da yasa ake bashi yalwan tukunya saboda wannan zubar da yake yi. Yanzu wannan duk girmanta da kuke gani gwangwani ɗaya kaɗai ko ɗaya da rabi muke yi. In kika yi gwangwani biyu to sai ƙasan, sai me sunan su, masaran ba za su faffashe ba. To sun miki asara kenan. Sai dai ki ba yara su ci. An gane? Shi yasa muke yin kaɗan kaɗan, gwangwani ɗaya kaɗai muke yi. So ban ma yin yafi wannan a wannan ƙaton tukunyan. So kenan mu kimanta. Kun fahimta?
Sai ya nuna ake sa suga.
Eh, sai ya gasu sannan sai a kashe kafin a sa suga. In kun lura da ya gama sai da muka kashe, kun gane? Ba mu sauke ba sai muka sa suga saboda ya nannarke zafin ya sa shi a harhaɗu da jikin popcorn ɗin, kun gane? Kafin nan muka sauke muka sa madara. An gane? Yawwa. To akwai mai tambaya? Na. Kun san murhun gawayi ba akwai wanda yana da waya ba? Kuma akwai wanda yana da ɗan zurfin nan. To a cikin irin shi za ka yi, sai ka sa wayan ya buɗu, kada wayan ya taso, ya bubbuɗu ta yadda in ka saka me sunan shi tukunyanka cikinta zai ɗan shiga. Kun gane? In kun lura ai wannan ya shiga cikin nan, to ba zai shiga da ya kai hakan ba, amma dai zai ɗan shiga. Kun gane? In ba haka ba ba zai faffashe lokaci ɗaya ba. Wani ɓangare zai fashe, ɗaya ɓangaren ya ƙi fashe. Kun gane abin da yasa ana son wutan ya zama ta duka gefen akwai shi. An gane? Na'am, akwai tambaya kuma? Na. Masara kawai. Eh, ba su masara kawai ko ce musu masaran popcorn. Wajen masu sai da kayan cake. Ba akwai masu sai da kayan cake ɗin nan ba? A sabuwar kasuwa bakin titi sunan shi mene ma? Akwai wani yawanci an sassan shi. Yawwa, masaran ba? Masaran Jos suke cewa ko wani abu da haka, ba na Gombe ba ne, 'yan ƙananan masara jaja jaja. Eh, to in ka ce musu kawai na popcorn za su nuna maka in ba su da shi, za su nuna maka inda za ka saya.
Sa'an nan idan an zo za a wannan akan cire hancinta ne ko kuma za a ba ta?
Na. Ba ta da wani hanci. Kawai wankewa kawai muka yi. So za ka ɗan jiƙa ta na minti 5 ko 10. An gane? A jiƙa ta na minti 5 ko 10. Da ruwa kawai, ruwan Famfo ko ruwan wannan. So in ya dan yi minti 5 ko 10 ya dan jika kaɗan, sai ka wanke, sai ka baza ta kan buhu ko tray, shikenan ya ta bushe. So in ta bushe, kada zuba ta da danshi, shine kawai. In baka wanke ba zai maka tsiya, wani wajen sai ya gasu, wani wajen sai ya ke fashe. Shi yasa kawai muka gano mu rinka fasawa. In aka ai daman tukunyar ma da danshi, so zai daɗe bai fara faffashewa ba. Shi yasa muke barin shi ya bushe, kada a sa shi da danshi sai ya bushe. An gane? In ba haka ba zai fashe da wuri ba. To yanzu kun gani dai, ɗaya ko biyu, uku, huɗu, biyar, shida, ga iya kuɗin mu. Mu ƙara ma sabuwar kasuwa aka je ko 700. To yanzu kun gani har yanzu dai ai kun lura har yanzu da riba ko har yanzu kuma bai ƙare ba, gashi nan kuma ana yi ko. So yanzu kenan a ko ɗan wannan na 100, in kana da 700 kenan zaka sai da shi ya kai 1,000 da taɓel da komi ko, tunda dole sai taɓel ko. So in kai ya kai haka girma ma, ba 'yan ƙananan da kaman wannan ma, to duka zaka sai da shi 1,000, sai dai ya fi, amma ba zai gaza ba. An gane? So kun ga bai da laifi, kuma shi yana iya ya kwana ko kwana ɗaya ko kwana biyu. So babu wani matsalan in yau ba a sayar ba ya za a yi da shi gobe. An gane? To akwai wani tambayan kuma? Ko akwai wani tambayan kuma akan kasuwanci ko ba popcorn ba? Na me yasa baya fashewa ne? Kasu sun yi girma, wannan din bai fi rabin masaran mu ba. Masaran mu ya kai sau biyun shi. In ka kalle shi da kyau zaka ga shi rabi ne, dan ƙanana ne. To wancan ɗin in ka saka zai yi, amma ko har ya fara ƙonewa ba su gama fashewa ba. Shi yasa muke da wannan.
In an ɓarza irin namu na gida zai yi?
Kai a'a, sai dai in a gwada, amma dai ban yi tsamman ba, ban yi tsamman zai yi ba gaskiya. Yawwa, ku ji, ba muna da wani dawan mun nan ba? To in kuka yi da shi yana yi. Dawa ba dawan mu normal yana yi, mun gwada da dawa ya yi. Kun gane? Mu masaran mu ba ta yin kyau, amma dawa tana yi. Ana ji? Kolo ba kenan za ku sami shi kolo ba? To a wajen ana sai da food color wanda ake saka a cikin cake ɗin nan. To a cikin mai din ake saka kolon ma, da kamshi da kolo duka a cikin mai ake sakawa. So yanzu kenan in kuna so ku yi shi different colors haka, to gwangwani na farko sai ku sami shi misali blue color, in kun juye sai ku yi green color, in kun juye sai ku yi red color. Kun gane? In kuna so sai ku haɗa su, shine sai ku ga sun yi color daban-daban ɗin nan. An gane? So daban-daban aka gasa. Don yawanci in kika ce za ki rinka tarfawan wani waje yana dankuwa sai ba zai yi kyau ba. So gara ka yi shi gashin wannan daban, gashin wancan daban, sai ku haɗa su. An gane? Ya fi yin kyau. So yanda ake sa mishi color kenan. Yawanci flavor da ya fi yin kyau na ruwan ya fi yin kyau. Kin gane? Da na ruwa, wannan flavor na ruwa na food flavor, to shi ma na ruwa din in kika tarfa cikin mai din za ki gan shi ma yana kalan mai din. To in kika sa shi a cikin mai ya fi yin kyau. An gane? Kuma in aka yi man controller ɗin nan, akwai man da ba sa yin kyau na faɗa, wanda yawanci suke alaman daskare wannan, to kada a yi amfani da su. So in za a yi a sayi man toki mai kyau ko man gyaɗa. An gane? In ba haka ba mai ma yana sa shi ya ɓaci, ya ƙi ya faffashe. An gane? To akwai wani tambayan kuma? Na eh, mai amma wanda bai ya bacci ba? Yi mana in bai ya bacci. Ai baya bacci man kwakwa. Iyi, sai dai zai tsada. Sunan shi aya mai suga, aya mai suga da madara ko tuwon madara. Yawa gaskiya. To yanzu ku ji, idan za ka yi da gullisuwa ko da tuwon madara da me sunan shi? Yawa, iloka, tuwon madara, gullisuwa, kwakumeti. Akwai ma wani abu wannan na gyaɗa ɗin, mai sunan shi? Hallaka kobo, hallaka kobo.